Wai me matsalar harajin nan a Najeriya ne, Dakta? Shin masu biya ne ba su son su biya, ko kuwa rashin ganin tasirin harajin da gwamnati ke karɓa ya sa 'yan Najeriya ke kokawa, ko mecece matsalar da ta haifar da kace na ce akan waɗannan sabbin dokokin haraji?
Na ɗaya dai, a gaskiya 'yan Najeriya ba su son biyan haraji, kuma da dalili. Idan da yau kana ma'aikacin DITV Alheri Radio, ka tabbatar cewa in ka biya haraji kana ganin wani abu game da harajin nan, baka san abin da ake da shi ba. Ina ake samun kuɗin da aka yi hanya wani lokaci, ina aka samu kuɗin da ake yi a asibiti, ina ake samun kuɗin da ake yin makarantu, ina ake samun kuɗin da ake biyan masu tsaro, ta ina suke fitowa? Da gwamnatin nan tana yi, sai ta ce, to kun ga da cikin wannan, in mun kashe miliyan 10 a wannan fanni, kashi ɗaya, miliyan 1 ciki harajin da ake tarawa ne. To jama'a ba su gani, ba su san cin wannan kuɗi ta ina aka samo shi, ta mai ne, ta haraji ne, ta kaza ne, babu, ba a sani ba. Saboda haka mutane da mai shi da mara shi ba sa son biyan haraji.
Da akwai ƙarancin
Kuma bai kamata ba. A'a, eh, akwai ƙarancin wayar da kai, amma kuma akwai ƙarancin shugabanci. Ba mu sanin duk wannan kuɗin da kake ji ana cewa ana aikowa daga Abuja, ana aika ma gwamnoni kuɗin da ba a taɓa aika musu irin shi ba, kuma ana ba ƙananan hukumomi. Ba a gaya mana kuɗin nan yadda aka samu shi. Gashi wannan na haraji ne, su ana gaya musu, amma su ba su gaya mana. Sai dai kawai kaji an ce ana ta aiko da kuɗi. Shi kuma talaka gani yake yi, to wannan kuɗin bai shafe ni ba, amma kuma kuɗin shi ne. Ka gane? Ɗaya kai ne ka tambaye ni kace me matsala. Na biyu, idan an tara kuɗin nan ana raba shi, to wani lokaci sai ka ga wurin rabawan sai a ce inda aka fi samo kuɗin nan, nan ne kuma za a mayar da shi. Ta wani fanni za ka ce eh mana, tunda sun yi ƙoƙari sun tara haraji, akwai ma'adinai, akwai ma'aikata, akwai kamfanoni, akwai kaza kaza kaza, a mayar a ƙara mu jama'an da inda kuɗin ne fito. Ka gane? Wanda kuma ba su ba da a tara haraji a wurinsu ba, a ba su talaucinsu. To idan da gwamnati ta kan fito ta yi ma jama'a falla-falla, kai wanda ba a tara haraji a wurin shi ya ƙara ƙoƙari, kuna kawo haraji muna ƙara taro muku da kuɗi. To duk ba a yin wannan. Masu tara kuma harajin su ma sai su rubuta ciki akan kuɗin harajin nan. Saboda haka wannan gyara da shi Tinubu ya so ya yi, ba ba a san a yi gyara ba ne, muna so ne a fito da shi. Jama'a, kun ga yanzu halin yadda tara haraji yake. Inda za a bi shi fi sabilillahi, za a iya tara kuɗi da wanda zai ma jama'a amfani. Amma a nan ana samun kuskure, a nan za mu gyara masu tarawa, a nan irin ta abin da za a sami shi haraji, a nan inda za a ce in ka tara kaza za a yi maka haraji, in bai kai ba ba za a yi maka haraji ba. A yi ma mutane falla falla da shi su fahimta. To ba sa yi. Kuma abin da ya ƙara ɓata wannan abin da ya sa hankalin mutane tashi, wai da aka zo yin gyaran, Tinubu ya kawo nashi gyaran, dokoki huɗu. Wannan dokar ta shafi masu inda irin harajin za a karɓa, wannan dokar ta shafi masu karɓa, wanda za su karɓa, wannan ta karɓi ta shafi wanda in an ɗora mishi nauyin haraji yana iya zuwa kotu, kotun da ƙarfin da kotu take da shi, a ku rage mishi ko ku ƙara da sauransu. Wannan kuma ta shafi yanda za a dinga bin diddigin a fahimci yanda ake wannan abu. Aka kawo ma 'yan majalisa, su kuma suka zauna, jama'a na wayo, mu ba mu yadda ba, mu yadda. Su aka ce to ku tsaya tukuna, ku zagaye Najeriya nan, ku ji ra'ayin mutane. In kun je kowa ya faɗi nashi. Aka je aka zagaye Najeriya, kowa ya faɗi nashi. Aka sake dawowa da abin da Tinubu ya kawo da abin da jama'a suka ce, aka yi ta yi, a buga nan, nan a cire, nan a gyara, nan suka yi nasu. Aka ɗauka aka bayar yadda aka yi, a je a ba wanda zai buga, a buga a takarda, sannan a sake kawo musu su duba su tabbatar ko ɗigo ɗaya ba a canzawa akan abin da majalisa ta yarda, ɗigo ɗaya ba a canzawa, ko kuskure ne ba a canzawa. Sai kawai sai muka ji an ce a ai an je an canza abubuwa da yawa a cikin wannan abu. Sai gyara yanzu ya zo an maɓanna. Kuma wannan majalisan fa Yau Litini ne muke magana nan ko? To gobe ne kawai suke da shi. Gobe kuma 23 ga watan 12. Daga nan goben za su tafi hutu, ba za su dawo ba sai 1 ga watan 1. Ɗaya daga ɗaya da cikin wata ɗaya ga watan 1 ɗin nan shi ne lokacin da dokar nan za ta shigo ta fara aiki. Kaga kaman ai an gama magana kenan. Wannan karan tsaye da aka yi mana zaman kundin mulki da aka yi ma ra'ayin 'yan Najeriya ya zauna kenan, sai dai mu ta yawo tsirara.